INEC ta ce har yanzu ba za ta bayyana matsayar kan hukuncin da kotu ta yanke game da rajistar jam'iyyar NDC ba, domin tana jiran kwafin hukuncin na hukumar, wato CTC, kafin ta ɗauki matakin da ya dace. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa har yanzu bata karɓi kwafin hukuncin kotun tarayya da ke Lokoja ba, wanda ya soke umarnin da aka bayar da shekarar 2025 na yi wa jam'iyyar Nigeria Democratic Congress NDC rijista. Jaridar Punch ta rawaito cewa mai baiwa shugaban INEC shawara kan yaɗa labarai, Adedayo Oketola, ya ce hukumar ta san da hukuncin da kotun ta yanke, amma ba za ta iya yin cikakken bayani a kai ba har sai ta samu kwafin hukuncin na hukuma domin sashen shari'a ta yi nazarce shi. Kotun ta bayyana cewa an tauye haƙƙin jam'iyyar Peace Movement Party PMP a shari'ar farko saboda ba a shigar da ita cikin ƙarar ba, duk da ikirarin ta cewa tambarin da aka yi amfani da shi wajen neman rijistar NDC mallakar ta ne. Saboda haka kotun ta umarci a sake sauraron shari'ar tare da haɗa dukkan ɓangarorin da abin ya shafa. Sai dai jam'iyyar NDC ta yi watsi da hukuncin, inda ta sanar da cewa za ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa. Shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Moses Cleopas, ya ce ba a soke rijistar jam'iyyar ba, yana mai cewa kotun ba ta da hurumin sake duba hukuncin da ta riga ta yanke. Hukuncin ya janyo martani daga wasu jagororin adawa, ciki har da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi da Sanata Henry Dickson, waɗanda suka bayyana cewa matakin na barazana ne ga tsarin jam'iyyun siyasa da dimokuraɗiyyar Najeriya. Sai dai INEC ta jaddada cewa za ta bayyana matsayarta ne bayan ta karɓi tare da nazartar sahihan kofin hukuncin kotu da aka tabbatar. INEC ta ce har yanzu ba za ta bayyana matsayar kan hukuncin da kotu ta yanke game da rajistar jam'iyyar NDC ba, domin tana jiran kwafin hukuncin na hukumar, wato CTC, kafin ta ɗauki matakin da ya dace. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa har yanzu bata karɓi kwafin hukuncin kotun tarayya da ke Lokoja ba, wanda ya soke umarnin da aka bayar da shekarar 2025 na yi wa jam'iyyar Nigeria Democratic Congress NDC rijista. Jaridar Punch ta rawaito cewa mai baiwa shugaban INEC shawara kan yaɗa labarai, Adedayo Oketola, ya ce hukumar ta san da hukuncin da kotun ta yanke, amma ba za ta iya yin cikakken bayani a kai ba har sai ta samu kwafin hukuncin na hukuma domin sashen shari'a ta yi nazarce shi. Kotun ta bayyana cewa an tauye haƙƙin jam'iyyar Peace Movement Party PMP a shari'ar farko saboda ba a shigar da ita cikin ƙarar ba, duk da ikirarin ta cewa tambarin da aka yi amfani da shi wajen neman rijistar NDC mallakar ta ne. Saboda haka kotun ta umarci a sake sauraron shari'ar tare da haɗa dukkan ɓangarorin da abin ya shafa. Sai dai jam'iyyar NDC ta yi watsi da hukuncin, inda ta sanar da cewa za ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa. Shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Moses Cleopas, ya ce ba a soke rijistar jam'iyyar ba, yana mai cewa kotun ba ta da hurumin sake duba hukuncin da ta riga ta yanke. Hukuncin ya janyo martani daga wasu jagororin adawa, ciki har da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi da Sanata Henry Dickson, waɗanda suka bayyana cewa matakin na barazana ne ga tsarin jam'iyyun siyasa da dimokuraɗiyyar Najeriya. Sai dai INEC ta jaddada cewa za ta bayyana matsayarta ne bayan ta karɓi tare da nazartar sahihan kofin hukuncin kotu da aka tabbatar.